Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji masu adawa da shugaba Trump na zanga-zanga a dukkan jihohin Amurka a wannan rana. Shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar Amurkawa su yi tsayuwar daka yayin da yake bijiro da sabbin sauye-sauyen harajin shigar da kayayyaki ƙasar. Wani bidiyo da ya bulla ya karyata bayanin Isra'ila game da harin da ta kai Gaza a watan da ya gabata, inda jami'an lafiya da dama suka rasa rayukansu. A Najeriya kuwa, a jihohin Yobe da Jigawa, hukumomi sun bullo da tsarin yi wa masu larurar ciwon ƙoda wanki a kyauta. Girman matsalar da kuma yadda cutar ke matuƙar buƙatar kuɗi ya sanya gwamnatin jihar Yobe ƙaddamar da bincike don gano abin da ya sa cutar ta zama ruwan dare a yankin Bade.
Koda da hanta su suke tace jini su cire datti da koda da guba da ke cikin jini.
Yawan mutane da yanzu hakan nan ake musu wankin koda nan asibitin koyarwa ta jami'ar jihar Yobe da ke garin Damaturu, kowace rana mutane 20 ake musu wankin koda.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Muna Hanya, muna kuma tafa da filin amsoshin takardunku, amma da farko ga labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Masu adawa da shugaba Trump na zanga-zanga a dukkanin jihohi 50 na Amurka a wannan rana. Ƙungiyoyin 'yan fafutuka na neman al'umma su bijirewa shirinsa na rage ma'aikatan gwamnati. Sun kuma ƙara da cewa siyasar Amurka na fuskantar hatsari. Za a gudanar da babbar zanga-zanga a National Mall da ke Washington.
I believe Donald Trump is trying to tear our country down. Right now, destroying our economy.
Wata mata daga cikin masu zanga-zangar take cewa, na tabbatar Donald Trump na ƙoƙarin kai ƙasarmu ƙasa. Yana lalata mana tattalin arziki a yanzu, tilas mu ƙwato ƙasarmu. Shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar Amurkawa su yi tsayuwar daka yayin da yake bijiro da sabbin sauye-sauyen harajin shigar da kayayyaki ƙasar. Ya bayyana sauye-sauyen nasa a matsayin juyin juya halin tattalin arziki. Tuni kasuwannin hannun jari suka shiga rudani. Beijing ta nemi Amurka ta daina amfani da haraji a matsayin makamin daƙile kasuwanci.
After China's retaliatory tariff of 34% on American
Wakilin BBC ya ce bayan China ta mayar da martanin haraji da kashi 34 kan kayan da aka ƙera a Amurka, Kanada da ƙasashen Turai na duba yiwuwar nasu martanin. Wani bidiyo da ya bulla ya karyata bayanin Isra'ila game da harin da ta kai Gaza a watan da ya gabata, inda jami'an lafiya 15 suka rasa rayukansu. Jaridar New York Times ta wallafa hoton da aka samu daga wayar ɗaya daga cikin jami'an lafiyar Falasɗin. Hoton ya nuna yadda motocin wato motoci suke haska fitilar agajin gaggawa. To amma sojojin Isra'ila sun ce sojoji sun buɗe wa jerin gwanon motocin wuta yayin da suka kusanto su ba tare da sun kunna fitila ba. Hamas ta bayyana cewar hoton ya tabbatar mamayar Isra'ila zalunci ne da karya dokokin ƙasa da ƙasa. Dakarun Isra'ila sun yi shaidawa BBC cewar za su yi bincike game da lamarin.
We urge Council to support the call for an independent and thorough
Shugaban ƙungiyar agajin Falasɗinawa ta Red Crescent, Yunus Al-Khatib, ya ce muna kira ga majalisa ta goyi bayan kiran a gudanar da cikakken bincike mai zaman kansa game da wannan laifi domin waɗanda suke da hannu su girbi abin da suka shuka. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Dubban mutane sun shiga zanga-zanga a faɗin Sifaniya sakamakon tsadar muhalli. Mutane na bayyana takaicinsu game da tsadar kuɗin wato kuɗin hayar gidaje da kuma ƙarancin gidaje masu sauƙi. Matsalar ta ta'azzara ne biyo bayan ƙaruwar masu wato ziyarar yawon buɗe ido, abin da ya sanya aka mayar da gidaje da dama masaukan baƙi na wucin gadi. Gwamnatin gurguzu ta Sifaniya na ƙoƙarin samar da gidaje masu sauƙi domin al'ummar ƙasar su amfana. Waɗanda suka tsira daga jerin hare-haren 'yan bindiga ranar Alhamis a Burkina Faso sun ce akwai yiwuwar sun bar gawarwakin fararen hula da yawansu ya kai 200. Ganau sun ce 'yan bindiga ɗauke da makamai ne suka afka ƙauyuka uku a lardin Soro, Inda suka sace kayayyaki tare da kashe mutane. Da dama daga cikin waɗanda suka rasa rayukan nasu matasa ne waɗanda suka shiga rundunar tsaron Burkina Faso ta sa kai wadda aka ba makamai don yaƙar masu iƙirarin jihadi. Hare-haren sun biyo bayan wani samamai da sojoji suka kai. Jama'a sun ce sun nemi soji su zauna a yankin saboda fargabar ramuwar gayya. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku. Masu sauraro, Assalamu alaikum a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC, sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara da tambayar Ibrahim Hassan Gobir wanda ke neman tarihin marigayi Galadiman Kano Malam Abbas Sunusi. Kuma don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Ibrahim Hussaini Dawakin Tofa, kai koman makaman Kano.
Shi dai Galadiman Kano Abbas shine ɗan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, ɗan sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan sarkin Kano Abbas, ɗan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan sarkin Kano Ibrahim Dabo. An haife shi a shekarar 1933 a garin Bichi.
Bichi kanwar birni.
Na'am, lokacin da mahaifinsa yake hakimin Bichi. To mahaifinsa ya baro Bichi a 1939. Da haka shi sai to ya fara firamare a elementary ta Ƙofar Kudu a 1944.
A cikin birni.
Gidan sarki ma. To daga nan a shekarar 1948 ya shiga Kano Middle School. Ka san a lokacin a tsakanin zaman daga firamare sai middle school sannan sai secondary school. Akwai middle school a wannan lokacin. Sannan a shekarar 1953 ya samu shiga makarantar koyon larabci ta SAS. Sannan a shekarar 1960 ya samu tafiya jami'ar Exeter a London domin yin diploma kan harkar tafiyar da ƙananan hukumomi a ƙasashen Afirka a jami'ar Oxford da ke Ingila. Kuma ya halarci kwasa-kwasai da tarukan ƙara juna ilimi da dama.
To kamar waɗannan mukamai ya riƙe a lokacin rayuwarsa?
To abin da ya fara shi ne ya fara aiki a NA da mukamin jami'in aikin gayya da taimakon kai da kai, wato kan abin da kira cooperative inspector a shekarar 1956. A shekarar 1957 ya zama jami'in duba kasuwanni na NA, wakilin ciniki. Da yana wannan aiki a shekarar 1959, mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya yin tsaye sarautar sarkin dawakin tsakar gida da aikin hakimci a Ungogo. Ya shekara ɗaya sai aka tashe shi sai aka mai da shi Kiru. A shekarar 1963 aka sake masa canji zuwa gundumar waje da sabuwar sarautar ɗan iyan Kano. Lokacin sarkin Kano Muhammadu Inuwa kenan ya hau sarki. Shi kuma ɗan uwansa ɗan iyan Ado ya bar sarauta. Da aka shine ya gaji ɗan uwansa ɗan iyan Kano Ado Sunusi. Dan a shekarar 1965 lokacin sarkin Kano Ado ya zama sarki, sai ya zama kansilan albarkar ƙasa na NA. Daga nan ya koma sashen kuɗi. Kasan a lokacin hakiman a cikin majalisar sarki ana ke samun kansiloli kamar kwamishinoni kenan a yanzu. Dan a shekarar 1967 aka yi wa gundumar waje a yaga, aka fitar da gundumar Nasara. Aka sarkin Kano Ado Bayero sai masa canji zuwa can a matsayin hakimin farko, shine hakimin farko na gundumar Nasara a lokacin ta yanzu. To yana nena wannan aiki har ya zuwa 1981 lokacin da gwamnatin Kano ta Muhammadu Abubakar ta masa canji daga Nasara zuwa Kunci, lokacin da ake bahallatsa tsakanin masarautar Kano da gwamnatin Kano ta Muhammadu Abubakar ne. To a shekarar 1982 aka sake masa canji daga Kunci koma Kiru karo na biyu. Don a shekarar 1983 mai martaba sun Kano Ado Bayero masa canji gunduma ya da shi Nasarawa. To yana wani aiki a Nasarawa. A shekarar 1987 mai martaba sun Kano Ado ya ciyar da shi gaba na bashi aikin babban ɗan majalisar sarki, ya gaji madakin Kano Bello Kano. A shekarar 1989 Allah ya yi wamban Kano Mahmud da Shehu hakimin Ringin rasuwa. Da aka sani Kano Ado Bayero ita ke da shi gaba zuwa sarautar wamban Kano. Wannan sarauta ita ya riƙe har ya zuwa lokacin da Allah ya yi wa mai girma Galadiman Kano Tijjani Hashim rasuwa. Da haka sai ya canje shi. To wannan aiki ya yi a wannan shekara ta 2025.
To bayanai na cewa shine hakimi mafi daɗewa kan mulki.
Eh, haka ne, domin kamar abin na faɗa an naɗa shi a 1959, kuma dukkan sarakunan da suke baya tun da kan mahaifinsa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya shi naɗa sarkin dawakin tsakar gida, sarkin Kano Muhammadu Inuwa ya masa ɗan iya, sarkin Kano Ado ya masa Wambai, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya masa Galadima. Kaga kowane hakimin nan guda huɗu kowa ya ce da shi gaba. Shi ne hakimin da ya fi kowa daɗewa yana sarauta, kuma shi ne ya fi kowa daɗewa a senior kansala, domin tun 1987 yake senior kansala har lokacin
Babban ɗan majalisar sarki kenan?
Na'am, babban ɗan majalisar sarki. Kuma shi ne kaɗai kansilan da ba wanda ya san tsakaninsa sarkin Kano Ado, domin saboda iko da isa idan sarkin Kano baya nan ba abin da yake tsayawa a Kano. Domin ko me kake tamani za a yi sarki zai yi, Galadima zai iya yi.
Domin har ta kai ga tsakaninsu, sarkin Kano Ado Bayero ya yi masa izini, ya ce in an kawo daga taima ko yanan ko baya nan, an yi abin da yake procedure kawai ya naɗa. Amma saboda hikima da wayo irin na Galadima bai taɓa naɗa ba, sai bari sai a bari mai abin ya zo ya naɗa. Amma duk aikin da ya kamata yi zai yi, idan kawai ya zo kawai sai da sarki ya naɗa.
To ya kuma batun matsayinsa na tara ta Kano?
To a tara ta Kano ai uku tafi sarki aka ce, uku daidai da sarki, uku ƙasa da sarki. To uku sama ta sarki shine da ake cewa madaki, makama, sarkin bai. Waɗannan guda uku kowannen sun ka duba a da portfolio gare shi na soja na yaƙi. Sannan akwai mutane guda uku, makimai guda uku, su kuma su ne ake cewa daidai da sarki, shine ake cewa galadima, wambai, wani zaman sai a ce barde ko a ce ɗan iya. To waɗannan su uku su ne ko ciroma, duk yana alternative, amma waɗannan biyun dai suna nan. To dukkan zaka in ka duba ga yawancin su princess ne ko masu bada shawara ne. To sannan aka ce guda uku kuma ƙasa da sarki shine Turaki, Ciroma, Barde, haka dai.
To me ya bambanta marigayi Abbas Sanusi da sauran hakimai?
Mafi yawan hakimai zaka fahimci suna da wata sana'a da suke yi ko wani aiki da suke yi, amma baka isa ka ce ga aikin Galadima ba in ba aikin mulki ba. Tun daga ran da akan ɗashi zuwa yau ba shago, ba yawon kwangila, ba yawon mawal, a'a yana nan kullum a inda ka san shi, kuma ba ka gan shi a gidan wani ba, ba za ka gan shi a ofishin wani ba, kullum yana nan daga ofis ɗinsa sai gidansa. Ina duka gan shi wani abu ne ya kai shi, ba yawo. Kuma baka wannan ya bambanta shi da kowane hakimi a Kano.
Wasu na ganin wannan rasuwa ta Galadiman Kano Abbas Sanusi ta haɗa ɓangarorin da ba sa jituwa da juna. Shin me hakan ke nufi?
Ai rashin jituwar da ake faɗa dama da a baki ne ko a rediyo, da abincin da ya riga kuma social media. Amma a zahiri dama ba inda wani ya gani kawai da kai, ba inda wani zai gani kuma kawai da kai. Ta yaya za ka raba hanta da jini? Wane ne Aminu? Aminu ɗan Ado, Ado ɗan wa, Ado ɗan Bayero. Waye Muhammadu Sanusi? Ɗan Aminu, Aminu ɗan wa, ɗan Sunusi, Sunusi ɗan wa, ɗan Bayero.
To ya batun iyali da marigayi ya bari?
Ya mutu ya bar 'ya'ya 35 da jikoki wajen 80 da wani abu. Domin yana cikin mutanen da suka fi kowa iyalai a Kano.
Matansa na aure fa?
Ina ganin zai akwai ragowa ko guda biyu ko uku, shine abin da ban tabbatar ba, amma ina ganin ban ba ta ɗaya mai matar ta mutu kuma yana da kwara-kwarai.
Sai tambayar haɗin gwiwa da ta fito daga Usman Maidala Gabasawa da Ali Babaye Gabasawa, jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar, waɗanda suke son sanin jihohi nawa ne suke da alaƙa da tarihin Hausa a jamhuriyar Nijar. Don jin amsar wannan tambaya na tuntuɓi Farfesa Ali Muhammad Bunza, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Ai Sarkin Katsina ya bar Katsina ya koma Maraɗi. Don haka kace mai sarkin Katsinan Maraɗi. Ke ga yanzu Maraɗi ƙasa Hausa shi. Akwai Arawa da yawa a cikin Nijar da suke da ƙasa ke da sarauta sosai. Ke ga cikin Nijar wurin da Arawa suke da yawa Hausawa ne, ƙasa Hausa ce. Domin ƙasar Hausa ba Najeriya kawai aka ƙawata ba. Bari in baki misali, kan masu ganin Hausa sun taso daga ƙasar Ethiopia. In aka ce eh an yadda. Don ita ƙasar Ethiopia ai ta riga yi ƙasar Saudiya kawwa. Harshen Ethiopia a Maharik ya girmi larabcin shekara 1100. In ko Hausa sun taso daga sun taho nan, to duk inda sun ka zauna, in mutum guda zauna ba Haushe ya zauna nan, in shi ɗansa kawai ke Hausa, aka samu miliyan 10 ba Hausa ke yi ba, ƙasa Hausa ce. Don haka in ki duba a West Africa, garuruwa da yawa da ke iske Hausa ba yawo suka dai ba, bisa tafiya ce aka kafa wani wurin hutawa a wuce gaba har a yi yawa. Akwai garuruwa da yawa cikin Nijar, akwai cikin Ghana, akwai cikin Sierra Leone. Mu a ganin mu har yanzu ƙasar Hausa na da alaka da waɗannan ƙasashe. Abinda Bahaushe ke ce ƙasarsa, ƙasar da shi ya fara zama ciki, ƙasar da ya fara sarauta ciki, ko ƙasar da shi ya gano ta.
Tambaya ta gaba ita ce idan ana ba da tarihin harshen Hausa yakan taƙaita ne zuwa Najeriya, gashi kuma har a Nijar akwai harshen Hausa.
Kure ne. Ƙasar Hausa yawa gare ta, Bature ne wani rarrafa ta domin ya yi mulkin Hausawa, ya ta gaskata su, ya watse su.
A gaba sai tambayar Muhammad Ɗanbudan, jihar Borno, wanda ke son a tambaya masa likitoci amfanin goro a jikin ɗan Adam. Abokiyar aiki Aisha Aliyu Jafar ta tambayi Dr. Ɗan Inna Muhammad Zaharaddin, ƙwararren likita a cibiyar lafiya ta tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara.
A likitance goro bai da wani fa'ida ko amfani wanda za mu ce bisa ga bincike wani tantancewa, amma akwai raɗe-raɗin da mutane suke yi waɗanda suke cewa yana maganin wannan rashin lafiyar da ake ta fata haka ko ciwon jiki ko kuma wasu infection, amma waɗannan abubuwan da ake cewa yana magani babu wani takamaiman dalilin da yasa ya tabbatar da haka.
Menene illolin cin goro a jikin ɗan adam?
Idan ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, wannan sinadarin da jiki yake sakarwa domin mutum ya bacci yana daƙile su.
Sannan yana ƙara yawan bugawan zuciya, yana sa acid ɗin ciki ya hito da shi da yawa. So daga nan in mutum yana ta ulcer ya kwance, za ka ga ya hito da shi. Wasu na cewa ma shi goro ma yana ƙara kawo matsala da ake ce ma hawan jinin ido wanda ake ce ma glaucoma.
Kamar ta yaya mutum zai kauce wa yawan ci? Zaka ga mutum ya fara ci kamar mutum bai iya dainawa.
Cin goro ba abu ba ne a ce wai sha yanzu magani yanzu. Sai mun nuna muku in har guda nawa kike ci, biyu kike ci, to za mu mai da shi so ɗaya, guda zaki ci kullum. Amma tsawon sati ɗaya za ka dawo ko za ki dawo ki ga likita. Wani sati za mu sake baki, za a koma rabi, wani sati kuma za a koma ɓari. Ba lokaci guda za a ce a tsaye da shi, sai an ta rage shi a hankali a hankali a hankali har a ce to yau za mu jaye shi.
Kuma da haka shirin ya kammala. A madadin abokan aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed da Aisha Aliyu Jafar, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC. Filinmu na amsoshin takardunku. To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta hanyar intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma sai filinmu na gane mini hanya. A Najeriya da wato da an yi zancen ciwon koda, babban abin da ke zuwa zuciyar mutum shine jihohin Yobe da Jigawa. Saboda garuruwansu wato da ake ganin cutar ta yi katutu a can. La'akari da girman matsalar da kuma yadda cutar ke matuƙar buƙatar kuɗi ne ya sa hukumomi suka bullo da tsarin yi wa masu larurar wankin koda kyauta. Haka zalika a jihar Yobe an ƙaddamar da wani gagarumin bincike domin gano abin da ya sa cutar ta zama ruwan dare a yankin Bade. Ga rahoto na musamman da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
A Najeriya nan an yi bincike an gano wajen kashi 20% na mutanen Najeriya akwai su da ciwon a mataki daban-daban. Al'adu da ɗabi'u da muke masu kama koda kamar shan magunguna barkatai da shafe-shafe da 'yan mata da samari suke na mai wanda yake sauya launuka, ga kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wannan duk suna da illa ga koda wanda su mu a nan ne yake matsala a wajenmu. To idan ka tambaye ni me yake ya ake gane ciwon koda, shi wannan chronic kidney disease yana kama koda ne a hankali a hankali, wani lokacin ma har ba a ganewa sai lokacin da koda ta gaza aiki za ga mutum yana samun.
Bayanai na cewa ƙananan hukumomin Bade a jihar Yobe da kuma Haɗeja a jihar Jigawa sun shafe lokaci mai tsawo suna fama da larurar ƙoda, inda ɗimbin mutane suka rasa rayukansu da dama kuma suke karɓar magani. Farfesa Aliyu Abdu babban likita ne a sashen kula da masu ciwon ƙoda na asibitin Malam Aminu Kano.
Ciwon koda wanda muke magana ana ce masa chronic kidney disease, wato ciwon koda wanda yake bi a hankali a hankali kuma yake da a cikin jiki. Za ga mutum yana samun kumburin fuska in ya tashi da safe, kumburin ya ci gaba har ya shafi kafafuwansa da kuma cikinsa da jikinsa ya kumbura, sai kuma raguwar fitsari da yake yi, sai kuma ɗashewar jiki saboda koda ita take samar da sinadarin da yake samar da jini a jiki, da kuma yawan kasala da mutuwar jiki. Saɓanin wanda ake cewa acute kidney injury wanda shi farar ɗaya ke kama kodar kuma ya sa ta gaza, wannan kuma yana binta hankali a hankali ne. To maganin ya danganta, idan an samu mutum a mataki na farko akwai ƙoƙari da ake a tsaida shi. Na farko dai a san menene ya jawo, a yi maganin abin da ya jawo. Idan hawan jini ne a dawo da jinin ya dawo normal, idan kuma shuga ne a controlling blood sugar din shi ma ya dawo normal, idan kuma wani abubuwa yake sha ko yake ci wanda yake da illa ko da a tsaida shi. Na biyu kuma idan mataki na farko ne to za a iya daƙile ciwon ba sai lallai ya kai matakin da koda za ta gaza ta daina aiki ba, saboda mataki na ɗaya zuwa na biyar shi ciwon ake kasa shi, sai dai a kai mataki na biyar sannan za a ce koda ta gaza gaba ɗaya. To wanda suka zo mana a mataki na biyar abin da muke musu shine akwai kidney replacement therapy, wato maganin da yake canja kodar ko yake canja aikinta. Shi kuma nau'i biyu ne, ko dai a yi dialysis shine tace jini. Abin da ake da tace jinin nan shine akan kwatanta aikin da koda take a jiki na cire datti da guba. Sai kuma wanda ya fi shine a yi dashen koda. Idan mutum ya sami wanda zai bashi kodar to sai a yi ciro ta wani sai a saka masa, to kaga ya warke kenan.
Za ka ji masu wannan larura suna yawan kuka da rashin jin daɗin jiki, ƙirji da abubuwa. Kamar rashin aikinta ne na tace guba da jinin yake haifar da wannan abubuwa ko koya abin yake?
Haka yake, kamar saboda ita koda da hanta su suke tace jini su cire datti da koda da guba da ke cikin jini. To idan ba sa aikin su, musamman ita koda take fitar da shi a fitsari, za a ga cewa dattin da guba ya taru kuma ya zo ya zauna a sauran ɓangarorin jiki, ya dankara ƙwaƙwalwa, ya dangara ƙarƙashin fata, ya shafi zuciya da yadda take buga. Abin da za a iya gwada a lab shine wani abu da ake cewa creatinine. In ka je lab za a gwada a ga creatinine ɗinka ya hau, shine yake.